Yana daga cikin yaudara na rayuwa ka zauna da mutanen da kai da kanka ka san ba nagartattu ba ne, sannan su rinka baka shawarwari, mayagun shawarwari, kuma kana aiki da su a rayuwarka, musamman waɗanda Allah ya jarabe su da shugabanci. A rinka faɗin abubuwan da kai da kanka ka san ƙarya ake faɗa maka, kuma ka zartas akan al'umma. Ya za ka yi ran da Allah zai tsaye da kai a gabansa? Ya za ka yi da haƙƙin mutanen da suka shiga tsanani da ƙunci, suna kukan tsadar rayuwa da rashin abinci, sannan kuma ga rashin lafiya duk ya biya da bai al'umma? In ka zagaye asibitocin da suke cikin unguwanni, wallahi wasu wuraren har babu gado, a ƙasa mutane ke kwanciya. Kuma galibin wanda suke cikin wannan hali, abincin da za su ci ma gagaransu yake. Ya kamata idan an ciza a rinka hurawa. Ya kamata duk wanda ya faɗa a duba me ya faɗa, domin maganarsa ba wahayi ba ne. Duk abin da za a yi ana yin sa ne domin al'umma. Duk abin da za a yi ana yin sa ne don al'umma su samu sauƙi na rayuwa. Tare da cewa an sa ana cikin tsanani, tare da cewa an san rayuwa ta yi kunci, wallahi duk da haka a lokaci guda akwai kuncin da ba Allah da manzansa suka saukar ma al'umma da shi ba. Ya dace duk mutumin da zai zauna, musamman ya shugabanci al'umma, ya tabbatar na tare da shi wakilan al'umman ne, kuma shi ma ya ji tsoron Allah, ya san da cewa kafin ya zo wannan matsayi wasu da yawa sun taka wannan darajan ko fiye da wanda kake kai. Kuma nan ba da jimawa ba wasu ne za ka ji ana faɗa, sawa'un kana raye ko kana ƙarƙashin ƙasa, mala'ika na tambayan ka game da abin da ka aikata.